Labari da ɗumi sa, tsohon mijin jaruma Momee Gombe wato Adamu Fasaha zai auri Nana ta cikin shirin Izzar So wadda kuka fi sani da Minal Ahmad. Masu mu ku gyara zama domin jin cikakken wannan rahoto mai daɗin ji, wato na yadda Minal Ahmad ɗin wato Nana ta cikin shirin Izzar So za ta angwance da angwanta wato wannan shahararren mawaƙin Adamu Fasaha. Masu sauraron mu, kafin mu tsunduma cikin muku rahoton, da Allah ku dangwala mana alamar subscribing, sannan ku danna ƙararrawa, domin haka ne zai ringa ba ku damar samun labaran mu da bidiyon mu a koyaushe da zarar mun ɗora za mu sanar da ku. Ga cikakken rahoton. Kamar yadda muka gaya muku masu sauraron mu, tsohon mijin jaruma Momee Gombe Adamu Fasaha zai angwance da jaruma Minal Ahmad wadda kuka fi sani da Nana ta cikin shirin Izzar So, ko kuma mu ce budurwar Umar Hashim a cikin wato shirin Izzar So, sai dai kuma ba ita zai aura ba wato a cikin shirin. Wannan jaruma Minal Ahmad babu shakka mun hango hotonsu tare da wato wannan tsohon miji na wato jaruma Momee Gombe. Kamar yadda kuke ganin waɗannan hotuna, wato hotuna ne na amarya da ango wanda da ake kiransu da pre-wedding, hotuna ne waɗanda ake yin su gab da aure. Adamu Fasaha dai kamar yadda kuka sani shahararren mawaƙi ne wanda ya kasance miji na farko ga jaruma Momee Gombe. Wanda lokacin da suka rabu an kai ruwa rana, yayin da aka ringa kace na ce har aka yi 'yar hatsaniya tsakaninsu. Kuma wannan hatsaniya sai da ta kai ta kawo dukkan wasu 'yan Kannywood sun san da wannan hayaniya, har ta kai ga kunnen bakuna wato na kuma al'ummar gari gaba ɗaya. Duba da irin yanayin yadda aka ringa wato rigimar, aka rasa gano menene bakin zaren, inda ma aka ringa yaɗa cewa wai su Hamisu Breaker suna ɗaya daga cikin wanda suka kashe masa auren. Abin da ya sa aka ringa yaɗa wannan magana, duk da dai wanda suke yin ta ba su da wato shaida na faɗan waccan magana, ba su da hujja, suna yi ne saboda wato jaruma Momi Gomban su an ganta wato a bidiyoyin waƙoƙin su Hamisu Breakan bayan fitowarta daga gidan mijinta. Kuma a lokacin da ta fito daga gidan mijinta ne ta koma harkar wannan fina-finai da kuke ganinta da bidiyoyin waƙa da take hawa. A lokacin Adamu Fasaha, kamar yadda muka samu labari, wai ya ce bai sake ta ba lokacin da ta fara wannan harka. To dai haka dai ake ta hatsaniya, ake ta maganganu waɗanda kai dai ba ka ce ga bakin zaren ba na yanda abin ya faru, sai dai abin da za ka iya faɗa shine tsakanin jaruma Momee Gombe da Adamu Fasaha dai an rabu, amma kuma rabuwar da sai da aka zo aka ɗanyi wato hatsaniya bayan rabuwar tasu. Haka dai aka yi ta yi wato Kannywood dai a lokacin nan sai da aka ce an kira Adamu Fasaha ma, inda aka yi sulhu a tsakanin wato maganar. Yanzu dai sai gashi mun hango wannan hotuna wato na Adamu Fasaha da jaruma Minal Ahmad wadda kuka fi sani da wato Nana ta cikin shirin Izzar So. Inda Adamu Fasahan da kansa kamar yadda kuke gani haka shi ya yi posting ɗin waɗannan hotuna, inda ya tagin ɗin Ali Nuhu da Saifullah Sabzor da ita kuma Minal ɗin, amma kuma sai dai bai yi wani rubutu a ƙasan wannan hoto ba bare ya sanar da wato alaƙar auren nasu. Haka zalika mun garzaya can shafin ita ma Minal Ahmad ɗin domin mu gani wato shin ta yi postin ɗin nan, sai muka ga ba ta yi wannan postin ba. Amma kuma mun sami wannan wato labarin ne wato kamar yadda muka gani duniyar Kannywood sun yi postin ɗin cewa tsohon mijin wato ita wannan jaruma Momee Gombe zai auri Nana ta cikin shirin Izzar So. Duk da dai a tsakanin jaruman guda biyu ba su bayyana cewar aure ne a tsakaninsu ba, sai dai kuma waɗannan hotuna duk kana ganin su kasancewa hotuna ne wanda amarya da ango suke yi kuma gab da biki. Adamu Fasaha tsohon mawaƙi ne, ko mu ce mawaƙi ne har yanzu, wanda babu shakka babu wanda za mu ce bai san Adamu Fasaha ba. Kuma kazalika Minal Ahmad Nana ta cikin shirin Izzar So babu wanda bai san ta ba, Kuma tana ɗaya daga cikin jaruman da ake ƙauna sosai a cikin shirin Izzar So. To dai koma me yake ciki dai masu sauraron mu, da zarar waɗannan jarumai sun furta wannan abu da bakinsu, za ku ji mu ɗauke da dukkan ranar da za a yi wannan. Alamar subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.